هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل
الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana rayuwa da lafiya na Arabiya. Dan ba mu manta ba, jiya darasinmu cikin wannan littafi na Annahwul Wadih mun tsaya ne akan ajza'ul jumla, bi ma'ana yanki yanki na jumla. Duk da mun yi magana tun akan kalma, alkalima ita ce ake ce ma aljumlatul mufida. Sannan aka zo aka gaya mana, to ita jumla mufida ya ake a same ta? Aka ce ai kalmomi ake samu a haɗa, in aka haɗa su sai su bayar da jumla. To ita wannan shine za a buɗe mana aka ajza'ul jumla ɗin, wa'annan su kalmomin da ake haɗa su bayar da jumla. To gashi aka ce mana menene da menene? Ismun wa fi'lun wa harfun, ko? To sai in ba mu manta ba, ism cikin misalan nan da ya kawo mana, ya an fitar mana da sunaye na asma'ul insan, an fitar da sunayen mutane, ko? Sannan an fitar da kuma sunayen dabbobi, sunayen sandaran abubuwa da sauran su haka. To yau shi yasa ba za a yi wani magana kuma akan suna ba, sai ya ce mana mene? Taqsimul fi'li bi'tibari zamanihi. Saboda a can ai da an fitar da wa'annan sunayen, ko? To sai ya shiga mana a cikin alfi'il, zai mana bayani taqsimul fi'li bi'tibari zamanihi, karkasuwan aiki, alfi'il, karkasuwan aiki ta hanyar lura da mene? Zamunansa. Tunda ai aikin duk da za mu ji zai gaya mana ga sunan kala-kala ne. To shi wannan abin zai nuna mana yanda alfi'il ya kakkasu gida kaza. Sai dai shi rarrabuwan suna ya danganta, gane ku? Ya danganta ta wani hanya. Shi yasa nan ya bambance mana, sai ya ce mana bi'tibari zamani. Akwai karkasuwan suna wanda kuma ba ta hanyar lura da zamani ba, kamar karkasuwan suna ta hanyar akwai wanda zai zamanto mai ƙari da mara ƙari, akwai wanda zai zamanto ga su dai mu'rabi da jamidi, duk ga su da haka. To shine sai ya ce mana alfi'ilul madi, ko? Bi ma'ana bai ce mana ya rabu kashi kaza ba, ko? Kaman bai ce mana ba. To mu dai za mu gane tun daga yana ya sa mana number one, kuma a ƙarƙashi ya ce mana taqsimul fi'li bi itibari zamani, sai ya sa mana number one, ko? To za mu bi su mu gani guda nawa ne. Eh, guda uku ne. Akwai alfi'ilul madi, shine wanda za mu shige shi kai tsaye yanzu. Sannan akwai alfi'ilul mudari'u, shine shi ma na biyu. Sannan akwai alfi'ilul amri, na ukun kenan. To al'amthila, misalai: jaral kalbu, karen ya gudu. Waƙafar rajulu, mutumin ya tsaya. Ba'al kitabu, littafin ta ɓace. Eh, littafin ya ɓace. Daqqatis sa'atu, agogo ta buga. Ba ana samun agogo mai ƙararrawa ba, duk bayan awa ɗaya ka ji ƙalalan? To agogo ta buga, daqqa. Ja'atil bintu, yarinyar ta zo. Babatid dajajatu, kazar ta yi ƙwai. To a nan idan muka duba jara, ya gudu, aiki ne wanda aka riga aka yi shi kafin a yi magana.
Waƙafa ya tsaya, aiki ne wanda aka riga aka yi shi kafin mai magana yi magana, lokacin kuma aikin ya wuce. Ba alkitabu, ba'a ya ɓace, shi ma haka. Daqqa, nan daqqati aka sa ko ja'ati ko babati ko. To shi wannan ainihin wancan fi'ilin jara, fi'ili madi, shi an san shi ne a al'adance, an san shi ne da fataha. In gane ko? Yana karewa ne da fataha. To wani zai zo ya ce daqqati, me yasa aka ce ma wannan daqqati, ga ta nan kuma da kisra? Ja'ati, ga ta nan da kisra. To asalin shi kuma wancan jara, ga ƙarshen shi ga abin da ya kasance. Eh, jara.
Siƙal ne.
To ka ce wanda suka wanda kai shiru shine mene? Asalin ita jara, ainihin shi jaraya ne, jaraya, sai ya zamanto fata nan ta yi nauyi akan wannan ɗin, sai ya zamanto alif maqsur, sai ya zamanto sai a ce jara, sai ya kai mata sukun, ya ta zama saboda mene? Saboda mana min zuhuriya at-ta'azzur, athiqal at-ta'azzur ne, at-ta'azzur. Jara fi'l madin mabniyu ala al-fatahati ko mana min zuhuriha at-ta'azzur. Fi'l madin mabniyu ala al-fathati al-muqaddarati ala al-alif, mana min zuhuriha at-ta'azzur. Wa jara al-kalbu, wa qafa, mun ga shi wannan ya fito fili, ya kare da fata shi ko. Ba'a, shi ma wannan ya fito fili, ya kare da fatahan shi. Ƙarshen dama shi ilimin nahu abu ne wanda yake nuna maka ga yanda wasalin ƙarshen kalma zai kasance, kuma yanayin yadda wasalin ƙarshen kalma ya kasance shine zai fitan maka da ma'anan yanda ya kamata. A gane? To nan da aka ce daƙƙati, asalin shi daƙƙa ne. E, wannan ti ɗin, ta ɗin nan ita kaɗai, ita ai daban take, ita ma a matsayin suna take. E, daƙƙa, sai aka zo aka haɗa shi da ta'un ɗin. In gane ko? Ta'i ta matintaka, damirin mutaharrik ta mace. To sai ya zamanto cewa daƙƙa sai ya haɗu da ta, to zai zama mene? Daƙƙat, tunda ta mace ne, daƙƙat. To da ya zama daƙƙat, ai sukun ne akan ta ɗin. To kuma gashi nan sai ya zo kuma ya zamanto mai kasira ƙiri-ƙiri dai, ga nan muna gani, kuma dole haka muke karanta daƙƙati, daƙƙatis sa'atu. To abin da ya faru a gurin shine, mun dai yi karatun huruful kamariya da huruful shamsiya, ko ba haka ba? Wannan sinun ɗin tana ɗaya daga cikin hurufin mene? Shamsiya. To ita kuma hurufin shamsiya dama idan alif da lam suka shiga cikinta a farko, idan ita kaɗai za a faɗa, to za a fitan mata da wasali sama, za a ce as-sa'atu. Amma idan ya zamanto cewa wata kalma ta biyo bayanta, gane ko, to za a yi idgamin wannan hamzan ko wannan alifin, za a yi idgamin shi cikin wancan kalmar ta baya. To shi nan abin da ya faru shine nan, kaga kenan tun daga kalma na daqat ta zo, ga as-sa'atu ta zo, to wannan alif ɗin da za a ce as, za kaga zai nan zai shige, za a idgamin shi. To kaga sai zamanto ga daqqat ga sa'at, kaga sukun guda biyu sun haɗu, saboda aka farta su zai yi nauyi, ba zai yiwu ba. To sai aka ce ba shi yadda zai yi sauƙi a halshi, Sai aka yi wa hurika lil kasra bil kasra, sai ita wannan sukun ɗin ta farko na daqqat sai aka yi mata kasra saboda haɗuwar sukun sukun guda biyu ba zai yiwu a furta su ba. Shine nan sai ta zama mene? Daqqatis sa'atu, ja'atil bintu, babatid dajajatu. To wannan kenan. To al'amthila, alqa'ida afwan, الفعل الماضي, shi fi'li madi, aiki wanda ya wuce ba, huwa kullu fi'lin, shine dukkan wani fi'ili, yadullu ala husuli amalin, wanda yake nuni akan saduwa ga wani aiki, fi zamanil madi, a zamanin da ya wuce. Zamanin da ya wuce. Shi a cikin ka'idan shi ba ma a yin maganan shi sai an riga an yi aikin, domin idan ana cikin yin aikin kai magana, ya tashi kuma a madi, ya koma wani abu daban. To Albasu ta'ammalil kalimatil ula, ka lura da kalmomin farko, fil amthilati sabiqa, a misalan da ya gabata, tajidha af'alan, da ka same ta af'al ne, fi'il ne dukansu. Li'anna kullam minha, saboda kowanne daga cikinsu, yadullu ala husuli amalin, yana nuni ne akan saduwa zuwa wani aiki, fi zamanin khasin, a wani zamani wanda yake keɓantacce. Wa idza tadabbarta hadha zaman, to idan ka lura da wannan zamanin, fi kullum minha, a kowanne daga cikin waɗannan kalmomin na fi'ili, wajadtahu zamanan madiyan, zaka same shi ai zamani ne wanda ya riga ya wuce, wanda zamanin lokacin da aka yi aikin ba ya riga ya wuce. To ka ce ya gudu, ya tsaya, kaga ai zamani ne wanda ya riga ya wuce na tsayuwan da tafiya. Yawwa, to shine ya ce mana wajadtahu zamanan madiyan. To fa kalimatu jara, kalman jara, fil misali al-awwal, a misalin farko, tadullu ala al-jari, jari tana nuni ne akan guduwa, fi zamanin ladhi mada, a zamanin da ya riga ya wuce, qabla takallum, kafin a yi magana. Wa kalimatu waqafa, kalmar waqafa, fil misali Thani, a misali na biyu, tadullu ala alwuquf fi zaman alladhi mada, shi ma yana nuni ne akan tsayuwa a zamanin da ya riga ya wuce, qabla takallumi aidan, shi ma kafin mai magana yi magana. Wahalun majara, haka duk in ka ɗauko na ba alkitabu, baqqati sa'atu, ja'atil bintu, badatid dajajatu, to duk in ka tattaro su, to su ma ɗin zaka sanya su a cikin zirin wa'annan nabiyin da aka yi bayani. Walidhalika, to saboda haka ne, tusamma kullu kalimatin minal kalimati, ake kiran kowace kalma daga cikin kalmomin, fi'ilan madiyan, cewa shi fi'ili ne madi. Wa allati min hadha nau'i, wanda suke cikin wannan nau'in ana kiransu da mene? Fi'ilul madi. Wannan shine nan mene? Fi'ilul madi. Daga cikin kana ji da an faɗi kalma sai ka duba ma'anarta, sai ka ga ai lokacin da aka yi magana wannan fi'ilin, to fa lokacin da aka yi ya wuce, sunan shi mene? Madi. Kana duba wannan kalman, kafin mai furta ta ya furta, aka riga aka yi wannan abun, sunan wannan fi'ilin mene? Madi.